Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemun. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 16. Kwanaki 10 kenan da faruwar lamarin, har yanzu Baffa baya tafiya saboda dukan da Buba ya yi masa, da alama ya taɓa ƙashin bayansa. Hankalin su Abu Sufyan ya kuma tashi, suka ƙara lalacewa. Shi kansa Baffa zuwa yanzu ya soma rama saboda ganin ɗiyoyinsa duk sun kasa haƙuri da ibtila'in da ya afko masa. Asibitin da ke garin Maraɗi Abu Sufyan ke shawarar kaisa ba tare da ya tuntuɓi Baffan ba, don ya san in har ya sanar da shi ba zai amince ba. Da yammacin ranar Alhamis wanda Abu Sufyan ya ƙudurta gobe Juma'a zai kai Baffa asibitin, don ya gama shirya komi, hatta da direba ya samu. Suna zaune cikin baranda, iskan bishiyoyin da ke kewaye da gidan na busowa zuwa inda suke. Hira mai daɗi suke yi tsakaninsu, ga kayan marmari nan cike da tire wanda Maryama ta wanko musu, suna hira tare da korawa da su. Gyaran murya Baffa yayi ya soma magana. Ku yi haƙuri ‘'ya'yana, duk wanda ya cutar da ku domin girman Ku yi haƙuri ‘'ya'yana, duk wanda ya cutar da ku komin girman cutarwa, to ku yi haƙuri kuma ku yafe masa, saboda kuma Allah ya yafe maku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa duk wanda aka yi wa abu ya yi haƙuri ba tare da ya rama ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi masa babban sakamako. Hakan wanda ya ce ya yafe wa wani laifin da aka yi masa, to Allah shi ma zai yafe masa zunubansa, ya saka masa da alkhairori wanda 30 daga cikinsu tun a duniya zai gansu, sauran kuwa sai ranar mahashar za su bayyana. Domin kwaɗaituwa da samun wannan falala, nake umurtanku da ku zama masu haƙuri da yawan yafiya ga dukkan wanda ya cutar da ku, kuma komin girman laifin da aka yi muku ku yafe, ku yafe. Haka kada ku sake ku zamo cikin bayi masu riƙo. Kafin ku kwanta barci, ku kore dukkan tunanin komai na ɓacin rai a ruhinku, ya zamo tsoron Allah da son manzon Allah da son manzon Allahnsa kawai ya yi saura cikin ranku. To in har kuka kasance cikin haka, tabbas mafarkan alkhairi zai cika barcinku. Haka zai lamunce muku ku yi ta mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda kake so to kana tare da shi, duk abin da ka kwanta da shi a ranka shi za ka yi ta gani cikin barcinka. Don haka nake son ku kasance kun kwanta da annabinku da mafarkinsa ya nashe barcinku. Allah ka ci gaba da sada mu da mafarkan alkhairi, ka yi mana tsari da kishiyoyinsu, amin. Maryama ta nisa tare da cewa sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Baffa, yadda kake son mu kasance hakan za mu zamo. Allah ya so hakan ɗiyan Baffa, amin. Abu Sufyan ya amsa a sanyaye. Ya Abu Sufyan, kuɗin hannunka na mallaka maka su kyauta. Don Allah ka kula min da Maryama, kada ka bari ta yi kukan maraici. Baffa, na gode, kuma na yi ma alƙawarin kula da ita bakin iyawata, kuma kuɗin da ka bani ba zan amsa ba sabida baka da wani kuɗi a hannunka, gashi baka da lafiya. Abu Sufyan, kada wannan ya dame ka, larura ta ba komai bane, tsufa ce, don yanzu ina cikin shekaru na 70, kaga dole dama in ciwo ya shiga yayi kamar ba zai fita ba, dubi da yadda jikina ya gaji. Duk da haka Baffa, ni dai ba zan amsa ba. A'a Hamma, shaiɗan ne ke maida hannun kyauta baya. Abin da yafi kawai ka yi godiya tare da yi masa addu'an samun lafiya. Yawa Maryama, sanar da shi abin da ya manta. Baffa yi maganan cikin dariya tare da shafo kan Maryama. Ta matso jikinsa ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa. Na gode Baffa, Allah ya baka lafiya mai amfani. Amin Abu Sufyan. Ɗago kan Maryama yayi ya ce, shiga ɗaki Ɗauko min jikan nan ta rataye. To Baffa. Ko da ta kawo masa, sai ya umarci Abu Sufyan ya buɗe, ya ɗauko wani ƙaramin jakan fata wanda aka ɗaure da bakinsa da jelar fatar. Ya ɗauko ya miƙa masa, amsa ya yi ya miƙa wa Maryama, da hannu biyu ta amsa. Miƙa wa Abu Sufyan ya ajiye miki. Ta miƙa masa ya amsa yana kallon Baffa, jingina kai ya ce, in lokacin da ka ɗiba ya yi, sai ka sanar da ita lamarin tare da tuntuɓar ta abin da take son a yi da su. Sunkuyar da kansa ya yi ya amsa, to Baffa, domin ya gano sadakin Maryama ce yau Baffa ya bata. Maryama, ki zama mai fahimta a duk lokacin da ya zo miki da lamarin, ba zai miki ƙarya ba, domin ni ne shaidarsa tare da su marigayi Arɗo. Ki yi masa biyayya don Allah, kada ki sake mutanen banza su zuga ki da huɗubar banza har ki yi masa abin da ransa zai ɓaci. Ba zan yi masa ba Baffa, wallahi ina jin Hamma har cikin raina, matsayinsa a gare ni ya fi gaban kwatance. Masha Allah, alhamdulillah, ko yanzu na koma ga mahaliccina burina ya cika, tunda ɗiyoyina kansu a haɗe yake cike da ƙaunar juna. Baffanmu, ba ma za ka mutu ba, ba ma za ka mutu ka bar mu ba, sai dai mu tafi tare ko ƙanwata? I Hamma na. Shi dai Baffa murmushi yake yi tare da jin daɗi. Yawwa Abu Sufyan, harbo zabbin can biyu Maryama ta gyara mana mu ci abincin dare da shi, kaga zai yi daidai tun da yau Maryama na azumin nafila. Wani kallo Abu Sufyan ya ta ko tura baki, jinjina kai tare da tashi don cika umarnin Baffa. Yau da dukkansu kulafucin Baffansu ne ya motsa, domin ba wanda ya yi nesa da shi, sai hira suke yi masa, shi ko ya yi ta musu nasihohi masu matuƙar amfani. Ko da lokacin barci ya yi, duk suna ɗakin Baffa, sai murna suke yi ganin ɗazu Baffa ya miƙe da kansa har ya ɗan taka kaɗan. Har misalin ƙarfe 2 na dare ba su kwanta ba, Baffa ya yi ya yi su kwanta amma sun ƙi, sai zaƙulo hira suke ta yi cike da nishaɗi. Shi kan ya ci gaba da biye musu domin shi ma baya jin barcin sam. Baffa, tun da muke ban taɓa jin ka bani labarin dadata ba. Maryamu ta jefo masa tambayar, shiru ya yi, ganin haka sai ta kamo hannunsa ta riƙe. Ayya Baffa na, ka yi haƙuri in tambayar ta ɓata maka rai, wallahi ba zan ƙara ba. Bai ɓata min rai ba Maryama, kin yi tambaya a bakin gaɓa, amma ki bari Allah ya kai mu gobe. Zan sanar da ke abin da baki sani ba, in kuma ban sami iko ba to Hammanki zai sanar da ke. Tom shi kenan Baffa, Allah ya ƙara maka lafiya. Amin, suka amsa tare da Abu Sufyan. Tafin hannunta na dama Baffa ya buɗe ya ce, Abu Sufyan, saka naka ciki. Ya saka, ya dubi Maryama ya ce ita ma ta ɗora nata na hagu saman na Abu Sufyan. Ta ɗora, ya maida ɗayar hannunsa ya kulle ya dube su, dama shi suke kallo. Ku yi min alƙawari ba za ku manta da ni ba bayan bani a duniya, za ku kasance cikin yi min addu'a, sannan za ku sanar da zuri'arku su ma su riƙa yi min addu'a. Mun yi maka Baffa, suka faɗa a tare. Hannunsa ya buɗe ya zame ya kwanta yana cewa, na gode wa Allah kuma na gode muku. Allah ya yi wa rayuwarku albarka gami da falala mara yankewa. Amin. Wannan karan ma a tare suka amsa. Asuba ta gari ɗiyoyin Baffa, Allah ya sada fuskokinmu da alkhairi. Amin. Daga haka suka ji ya soma jan numfashi, alamar barci ya zo. Addu'a suka tofa masa tare da tofe ko'ina na ɗakin, sannan kowa ya nemi wurin barci. Shi dai Abu Sufyan kusa da Baffa ya kwanta, yayin da Maryama ta haye saman gadon Baffa. Ba jimawa barci mai daɗi ya kwashe su, barcin da ya sanya su makara sallar subahi, don ba su farka ba sai misalin ƙarfe 6:35. A gurguje suka gabatar da sallah, sannan Abu Sufyan ya zo yana taɓa Baffa tare da kiran sunansa, amma bai motsa ba. Birkito shi yayi ya ga ya biyo sa jikinsa sake, cikin matsanancin faɗuwan gaba ya buɗe murya yana kiran sunansa tare da jijjiga sa, amma shiru bai amsa ba. Amsawar da ba zai taɓa yin sa ba kenan in har a duniya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abu Sufyan ya ambata da ƙarfi, wanda ya janyo hankalin Maryamu da ke madafi tana ƙoƙarin ɗora wa Baffa ruwan wanka.
Lafiya kuwa Hamma? Ta tambaye shi sadda ta iso. Baffa ya nuna mata da ke kwance samɓal, fuskarsa cike da murmushi. Ƙarasawa ta yi ta shafi fuskar nasa ta ce, "Ayya Baffa, tashi ka yi sallah, yanzu zan dafa ma ruwan wanka masu zafi sai Hamma ya gasa ma jiki, gajiyar hirar jiya ta sake ka." Jin isasshe kukan Abu Sufyan ya sa ta miƙe da sauri ta kama kafaɗunsa tana jijjigawa tare da cewa, "Hamma, wai me ke faruwa ne? Me ya saka ka kuka kuma me yasa Baffa bai amsa min ba?" "Baffa ya tafi Maryama, ya tafi inda dukkan mai rai sai ya je, ko yana so ko baya so." "You mean Baffa ya mutu?" Baya juya mata ta tsira wa ƙeyarsa ido cikin wani yanayi wanda kunnuwanta ya toshe sam, ta daina jin motsin komi dalilin amsa kuwan da ta ji zuciyarta na amsa mata da saƙon cewa Maryama, baffanki ya rasu. Sautin faɗuwarta ya sanya Abu Sufyan juyowa a hanzarce, hannunta ya taɓa ya ji ya dawo yaraf. Ai sai ya soma jin juwa na ɗibansa. Daga haka bai sake sanin inda yake ba, sai ji yayi ana shafa masa ruwan sanyi a fuska. Ya ko zabura, Malam Kalla ya riƙe shi gam yana cewa, "Haƙuri ya zame mana dole Abu Sufyan, domin mai raba tsakanin uwa, uba, dangi da al'umman arziki ta riga ta raba. Haƙiƙa mun yi babban rashi. Rigar mu ta kuma zamowa kufayi domin jigon raya ta ya kauce." Kuka Abu Sufyan ya saki ya tura kansa tsakanin laps nasa, ji yake da ma a ce bai zo duniyar ba. "Taso mu je ka raka sa makwancinsa, domin tuni an yi masa sallah, ana ta jiran farkawanku shiru har aka kammala suturta shi, shine na ce bari in zo na ga ko da za a yi nasarar tashinka." "Ku tafi kawai Baba," ya amsa a shaƙe. Al'umma ta ko'ina haka suka yi ta ɓullowa domin halartar jana'izar dattijon kirki Malam Abdul Jabbar Baffa. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya ji ƙan Baffa da rahama. Amin. Rasuwar mutumin kirki irin Baffa haƙiƙa yana da taɓa zuciya. Mutanen da suka yi saura tare da maƙwabtan su su ne suka taya Abu Sufyan zaman makoki. A cikin gida kuwa ƙawayen Maryama da mutanen gari suke amsar tasu gaisuwa. Kwatanta tashin hankalin da suke ciki ba mai misaltuwa ba ce. Tsawon kwanaki 3 da rasuwar, amma cikinsu ba wanda ya sanya ƙwayar hatsi a cikinsa. Ruwa ma don gudun kada su kashe kansu ne suke shansa, domin jinsa suke tamkar maɗaci. Da yammacin sadakar uku kowa ya watse gidan ya koma, saura su kaɗai. Kuka Maryama ke yi, Abu Sufyan na rungume da ita. Rarrashin duniya ya yi mata, amma ta ƙi yin shiru, sai ta yi kamar za ta yi, sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Cikin dishasshiyar murya Abu Sufyan ya soma yi mata magana. "Baffa bai cancanci irin wannan soyayyar gare mu ba Maryama. Addu'a ita ce ta kamace mu da yi masa, ba yawan kuka ba. Mu yi haƙuri tunda wanda ya fi mu son sa ya riga da ya amshi abinsa. Nashi ta ƙare, saura kuma namu. Allah ya ba mu ya tashi." "Amin Hamma," ta amsa can ƙasan maƙoshi. "Hamma, mu bar rigar nan, don wallahi ta fice min a rai, sam bana son sake kwana a cikinta." "To Maryama, ina za mu?" "Mu tafi Maraɗi. Ba zan iya zama a garin ba." "To Hamma, mu tafi duk inda ya yi maka. Ni dai burina na bar garin nan tunda Baffa ya tafi, ni ma ina ganin binsa zan yi na huta." "A'a Maryama, ki daina faɗar haka. In ba so kike zuciyata ta buga ba." Ƙanƙame sa ta yi tare da tura fuskanta cikin ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. "Jikinki ya yi zafi Maryama, zo ki sha tea sai ki sha paracetamol, wataƙila zafin ya ragu." "Komi ɗaci yake yi min Hamma, ba ni maganin kawai in sha." Shiru ya yi mata tare da janye jikinsa ya fice. Zuwa can ba jimawa ya dawo riƙe da cup, tamkar baby haka ya zaunar da ita gabansa ya yi ta bata tea har sai da ta sha rabin kofi, sai da ya ga za ta yi amai sannan ya shanye sauran, ya janyo ta jikinsa ta yi luf, a hankali yake shafan bayanta. "Hamma, shin Baffa ya sanar da kai cewa mahaifiyata tana raye?" "I, tana nan." "To mu je wurinta, Na san ta yi kewata kuma za ta riƙe mu da amana tamkar muna tare da baffanmu. Za mu je amma ba yanzu ba, sai kin murmure kin dawo Maryaman ki ta da, ba ta yanzu ba wacce iska mai ƙarfi zai iya kai ta ƙasa. Shiru ta yi tare da gyara kwanciya a jikinsa. To Hamma, mu tafi wurin umminka mana. Za mu je shi ma sai kin canza. Hamma sarkin wayo. Murmushi ya yi wanda tun da aka yi rasuwan bai yi sa ba. Hamma, wallahi ina son Baffa ainu. Zuciyata na zafi duk in na tuna cewa ba za mu sake ganin sa ba. Hawaye ne masu zafi suka zubo ma Abu Sufyan, amma sai ya saurin gogewa gudun kada Maryama ta gani ta rikice masa. Tsakiyar daren ranar suna zaune saman sallaya, hailala suke yi bayan idar da nafilan da suka yi. Dab da ƙofar ɗakin Baffa wanda ya zama wurin kwanarsu yanzu suka tsinkayi maganar mutane a hankali. Suna cikin ɗakin can, don haka ka shiga a hankali ka ɗauko mana dukiyar mu fece kafin wani cikinsu ya tashi. Kai dalla ka yi mana shiru da zancen nan. Kai ku dakata, shin kun tabbatar da kuɗin a gidan? Kada fa mu shiga ba mu samo komai ba. Da shi mana, domin a gabana aka ba shi kuɗin a kasuwa, sannan a zaman makokin babansa na ga yadda yake wasa da naira wurin dafa abincin sadaka mai rai da lafiya, shi yasa na ce mu zo yau kada su bar garin. Da kyau Sale idon duniya. Jikin Maryama ya ɗauki rawa. Ki natsu, ba abin da zai faru da yardan Allah. Toshe kukan da ya zo mata ta yi. A hanzarce Abu Sufyan ya sanja kaya zuwa ƙanana, ya rarraba kuɗaɗen kashi-kashi a jikinsa, sannan ya ɗauki sadakin Maryama shi ma ya ɓoye. Ya umarci Maryama ta sanya kaya zuwa riga da wando. Canjawa ta yi ta sanya ƙaramin hijabi wanda iyakarsa saman wuyarta ya sauka. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya. Ya dube ta cike da damuwa ya ce, cikin daren nan za mu bar rigan nan, don haka ki yi addu'an Allah ya bamu sa'ar fita. Kasa magana ta yi saboda rawar da jikinta ke yi. Wani sandar gora ya ɗauko ya ja baya yana jin takunsu tare da maganarsu ƙasa-ƙasa wanda bai san abin da suke tattaunawa ba. Munafukan Allah ya toni asirinku, wato mun ce za mu zo tare kwasan arziki shine kuka yi mana zagon ƙasa ko? To yau kwanarku ya ƙare. Idanu waje Maryamu ke duban Abu Sufyan. Hamma, mun boni lokacin mu yayi kawai. Shh! Ya ɗora yatsarsa saman lips ɗinsa. Ƙazamin dambe ne ya ɓarke tsakaninsu, baka jin komai sai nishin ƙattai. Wannan damar Abu Sufyan ya bi ya buɗe ƙofar ya shige cikinsu yana kai wa duk wanda ya samu duka. Sam ba wanda ya lura da fitowarsa balle su san ta'asar da yake yi musu. Ganin sun kuma rikicewa da kai wa juna bugu sai ya silale riƙe da Maryama suka nufi cikin daji a guje. Suna fita ogansu ya fahimci wabtar da suka yi na tsayawa dambe a gidan mutane. Sun tsere kuma bi su. Cak dambe ya tsaya, suka fice a guje dukkansu. Lokacin su Abu Sufyan sun yi nisa da ratsa itatuwa. Ganin Maryama ta kasa gudu kawai sai ya durƙusa ta hau bayansa. Riƙe ni, ki riƙe ni da kyau na ce. Ya yi magana cikin sarƙewar murya. Riƙe shin ta yi gam aikan ya soma gudu tamkar doki, domin haka yake keta dazuka ba tare da gajiyawa ba, sabida ya san tabbas za su biyo bayansu. Bai san tsawon lokacin da ya ɗauka yana gudu goye da Maryama ba. Shi dai burinsa su tsira daga azzalumai. Hango wuta na ci daga nesa ya yi, sai ya soma rage gudu ya nufi wurin a matuƙar galabaice. Sadda ya isa wurin bai ga kowa ba sai ƙaton itace da ke ci da wuta, ga wurin a share ƙalƙal, farin wata ya haske wurin. Sako da Maryama ya yi wacce wuya ya sa ta suma. Waige-waigen inda zai samu ruwa yake yi amma bai jin wurin za a samu ruwa ba. Sannu samari, da alama ɓarayi ne suka koro ku don halin zalunci irin nasu ko? Wani mutum ne dogo baƙi mai siffan ƙarfi tsaye kan Abu Sufyan yana tambayarsa. To a nan za mu dakata.